Duk wanda Allah ce za mu kwatanta mu gani wane ne mabukaci, mun sa akwai su, kuma ba za mu iya rage talauci ba, za mu iya hana talauci ba, amma in ka taimaka wa mutum ka ɗan rage mishi wannan raɗin, shi rage hana talauci al'amari ne daga Ubangiji. To shi yasa kuma yanzu Allah ya kawo mu gashi za mu bada shi ma mun ɗauke shi as business expansion, mu fara da ta abun ga sana'ar mutane. Misali da kuka gani.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ku inganta injinan ku da man Ipcon Oil, gamzaki mai fita da spy.
Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, muna muku barka da zuwa. Kamin nan muna son wani ɗaya daga cikin maza wani ya buɗe mana taro da addu'a. Da Allah, malam, bismillah. Shin buɗe taron da addu'a, malam? Na ga wanga ya kalli wanga. Ba sai in yi bane.
Sallu ala nabil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka taimake mu da taimakonka. Kamar yadda an ka fara wannan taro lafiya, Allah ka bada ikon gamawa lafiya. Abun da ake nema, Ubangiji Allah ka bayar. Manufa ta wannan ƙungiya da ayyukan ta na alkhairi, Allah ka biya mata da bukatunta. Allah ka kai ta inda ba ta iya kaiwa. Abun da take nema na alkhairi, Allah ka bata. Cika da Fatiha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah, mun gode sosai malam. A gurguje, kasancewa kun ɗan daɗe nan, muna ƙara ba ku haƙuri kan jajircewar da kuka yi. Ita dai wannan ƙungiya, kamar yadda za a kira ita shugaba ta gaya muku yadda abubuwan suke tafiya, muna ƙara ba ku haƙuri duk da dai gajiya ce za a ci za a cewa, amma duk da haka nan muna ba ku haƙuri. A gurguje za mu kira shugaban wannan ƙungiya, coordinator ta state, ta zo ta ɗan yi mana bayani a taƙaice akan ita wannan ƙungiya. Hajiya Sa'adatu Sama'ila Garkuwa, bismillah.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kayan fara cewa komi, za mu ba ku haƙuri kan ɗan lokacin da aka ɓata kan zaman da kuka yi. To kun san abubuwa na sha'ani na mutane nan ba mutum guda ba. To, makasudin tara ku wannan wuri, mun tara ku ne domin ku ci gajiyar wata ƙungiya da ake ce ma Arewa Development Support Initiative. Ita wannan ƙungiyar, ma'anarta da Hausa, ƙungiya ce ta arewacin Najeriya, duka jiha 19 suke tallafa ma mata da gajiyayyu, ma'ana har da maza kenan. Kowane lokaci sukan haɗa kuɗaɗensu su wa'annan mutane na ƙungiya. Ƙungiya ce ba ta irin ƙungiyar take zuwa da ƙasashen waje ba. Ƙungiya ce wa'anda mu ka cokan mu kanmu duk wata muke da abun da muke sawa daga nan Zamfara har Kano har ina duka arewa guda 19, kowa da abun da yake sawa duk wata. To aka tara wa'annan kuɗin, za a je sai a taimaka ma gajiyayyun mutane, kuma za a haɗa kuma za a taimaka ma gajiyayyun mutane, amma duk shekara ana sa'a. Kuma alhamdulillahi, wannan karon ba shine na farko ba. Akwai lokacin da muka ba da tallafi na kusan mutum 60 da wani abu. Mun ba su harkar kiwon kaji, mun ba su harkar abinci, sana'a koyon abinci, sannan kuma ba su harkar ko abin ga sana'a koyon saƙa. Sannan kuma akwai lokacin da kuma muka zo kuma muka ba da, mun ka yi misali business expansion, muka taimaka mata da mutane maza waɗanda ba su da sana'a yi.
Mace mai man gyaɗa, mun ba ta tallafin gyaɗa domin ta je ta yi man gyaɗa. Masu kwai da kwai kuma mun ba su tallafin su ma waken soya domin su je su yi waken soya. Sannan akwai masu daddawa, su ma mun ba su. Sannan kuma har masu, akwai lokacin da muka koya mata masu koya masu irin, akwai abin da ake ce ma reusable sanitary pad, abin da mata ke amfani da shi, wannan audugar ta mata. Da haka din muka ba su tela domin su ma su je su koyi wannan abin gaɗin. Kuma gwargwaro duk muka ba da, mukan bibiya mu gani me suke yi, domin muna so yadda muka amfana su ma su amfana har su amfanar da wasu. To shine makasudin tara ku wannan wurin. A yau Allah ya kawo mu kuma zagaye ya zo gare ku ne, Allah ya cishe ku. Dan muna yi ne kawai duk wanda Allah ya ce za mu kwatanta mu gani wane ne mabukaci, mun sa akwai su. Kuma ba za mu iya rage talauci ba, za mu iya hana talauci ba, amma in ka taimaka wa mutum ka ɗan rage mishi wannan raɗin, shi rage hana talauci al'amari ne daga Ubangiji. To shi yasa kuma yanzu Allah ya kawo mu gashi za mu ba da shi ma mun ɗauke shi as business expansion, mu faɗaɗa ta abin ga sana'ar mutane. Misali da kuka gani, akwai man gyaɗa ga masu sana'ar masa, man gyaɗa, fulawa, shinkafa. Sannan kuma akwai petty traders masu harkar tebur, akwai za ku ga omo, akwai sabulu, akwai gishiri, akwai magi cikin kullin. Sannan akwai kuma gawai, to sana'ar gawai gawai. To gwargwado alhamdulillah, idan mutum wanga ya riƙe domin ya dogaro da kanshi kenan, kaga gwargwado an tallafa ma al'umma. To shine makasudin tara ku wannan wurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuhu. Shugaba, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kun ji irin abubuwan da ita wannan ƙungiya ta ƙaddamar tun tashin farko na kafa ta har ya zuwa yanzu. Kamar yadda ta ce muna son ta haɓaka, kamar yadda kuma aka baku aƙalla ga wata idan kuka yi fara wa'annan sana'o'in, na san dai in Allah ya so ya yarda a wata za ku iya samun 2,000, kuma sai ku sa cikin naku jari ya zamanto an taimaka ma wasu su ma insha Allahu. Don mu ma aƙalla ba a kasara ba 2,000 muke bayarwa duk wata. Akwai inda suke sa 10,000, akwai masu sa har 100,000. Ƙungiyar kusan 19 state ce, northern abanga northern Nigeria da su ake yi. Sannan kuma ana son su ma wasu ɓangare na can wuraren 'yan uwanmu Inyamurai su ma su shiga ciki a yi da su, saboda aikin alkhairi idan aka yi musharaka da su da shiya, kowa yana iya samun abin ga benefit ciki. Haka kuma za mu kira ita ma organizing secretary ta wannan ƙungiya ta tofa albarkacin bakinta, Hajiya Aisha Abdu Gusau, bismillah.
Barakatuhu. Sunana Aisha Abdu Gusau, organizing secretary ta wannan ƙungiya mai albarka, Arewa Development Initiative. So mutanen da adadin da muka samu za a ba da sun kai 60. Amma kamar yanayin da aka gani da akwai wasu da ke under local government. Saboda insecurity challenges da muke fama shine za mu yi flagging wa'anda ke nan za mu ba su. In ya so saura wa'anda suke a can wuraren za mu samu a ga how ya za a kai musu saƙonsu. Sannan za a ga kamar yadda aka ga abubuwan nan, wannan flagging ne za mu fara gawayi, kowa suna da wuyar ta'ammali. So shine za mu je, saura za su bi mu ainihin inda kayan suke can za a je a ba mutum ya ɗauka a mota ya sa ya wuce inda zai tafi. Saboda yana da wahala a kawo shi nan kuma daga nan a fitar da shi a kai shi inda za a. Saboda haka in muka gama, wa'anda ke da fannin gawayi insha Allahu za mu je da sunan can bakin kasuwa inda za su je su ɗauki nasu kasonsu na gawayi da za su je da shi. Shawarar da muke ba da shine da Allah wannan al'amari da aka ba da an san ba wani abu ne da ake gani kaman ƙarami, amma ba ƙarami ba ne, saboda dama sana'a daga kaɗan ake farawa ta zama babba, kuma akwai albarka a cikinta. Saboda haka a mai da hankali kuma a cika alƙawalin nan na cewa in an bayar za a samu a juya shi, wanda muke fata akalla a wata ɗin za a samu 2,000, wanda mun san in dai ka mai da hankali insha Allah za ka samu fiye da haka, yadda za a samu ƙarin al'umma ɗin ana taimaka musu. Saboda haka wannan is just a flag up da za mu yi, in ya so sauran mutanen da ba a ba su a nan ba na gawayi su ne extra da muke da su da za a je can bakin kasuwa sai a je a ɗauka a ba su insha Allah.
To muna godiya da haƙurin da kuka yi na jiran mu. Sannan kuma ina fatan da wanda aka ba wannan ya zama abun taimako ne gare ka. Ya sa ka amfani da shi in kai ƙwari kama ka taimaka ma wani. To Allah kada a ce a wasu abu zai je su siyar shikenan abun ya tsaya nan. Muna so mu dinga monitoring mu gani sana'a tana ci gaba, sai mu samu ƙwarin gwiwa mu ƙara ba wasu gaba. Amma aka ba gaje ka siyar shikenan ya ƙare, ba uwa ba riba.
To ba shi muke ba so kai ƙara ka ce ba kana samun riba kwabo kwabo na kana ajewa. Gaba ma sai ka taimaka ma wani. To da Allah da aka ba amfani shi da ya kamata. Kuma Allah sa a ɗore a cigaba da haka nan. Allah guna baɗi kuma mun kira wasu su ma sun zo sun karɓa. Mun gode ƙwarai.
To.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To, ga wayanga kaya da aka baku. Muna fata Allah ya sanya musu alheri. Muna fata baɗewar haka kuma za ku kawo naku a ba wa'yansu. Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa musu albarka.
Muna godiya sosai, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya sanya ma wannan kaya da anka ba mu albarka, ya gwada mana mu ma mun kawo namu tallafin wata rana. Eh, insha Allah. Mun taɓa amfana da su, kuma gashi ko yanzu muna cin gajiya. Allah ya tabbatar da alheri. Muna godiya kuma sosai da wannan ƙungiya.
To, masha Allah. To, sai a yi hoto. Ina wanga ɗin? Bari ku yi musu hoto. Eh, ai yanzu ai mai hoto yanzu shi zai sai yanzu sai mu ba su microphone ɗin su. Eh.
Alhamdulillah, za ki ci gajiyar sana'ar masa. Mun baki shinkafa, mun baki fulawa, mun baki man gyaɗa domin ki je ki yi sana'ar masa. Wannan kuɗin mota ne da kuma kuɗin da zaki sai ice da niƙa kuma. Su ne waɗannan kuɗi da muka baki 5,000.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya sanya mu wannan ƙungiya albarka. Mu kuma Allah ya sa mana albarka gare su, mu ma mu kawo ta mu gudunmuwa. Mun gode ƙwarai.
Kira mana mai gawayi. Wannan yawa tallafi ne na Arewa Development Support. Ka ƙara ka yi jari, daman kana da abin ga ɗinka, za ka ɗauki buhu 4 na gawayi, sai ku ƙara ka yi jari. Allah ya sanya alkhairi da albarka a ciki.
To, kawo namu wannan taimako. Allah shi tabbatar da alheri. Mun gode, Allah saka da alheri.
Kayan sana'a ga magi, ga sabulu, ga omo, ko da ko gida ka sa kina saiwa da gishiri. In shi yau wato insha Allah muna fata Allah ya musu albarka. Allah sa kuma ya wuce haka daga teburi a koma kiosk a koma shago. Eh, Allah ya taimaka.
To mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya maimaita mu. Allah sa baɗi mu ce haka hakan ga. Allah Ubangiji ya kawo mu abin da za mu bayarwa. Allah ya saka da alheri, mun gode ƙwarai. A'a, namijin ƙoƙari da ƙungiya ta yi aiko, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya biya ta. Allah Ubangiji ya sa mata albarka. Allah ya ba da abin da aka ba da duniya da lahira. Allah ya saka masa da alheri.
Bila'u wa? Bila'u Ahmad, ga kayan nan za a baki, wanda muka fatan Allah Ubangiji ya sa a juya ɗin a yi sana'a ya amfane ku, ya amfani al'ummar musulmi baki ɗaya, kuma ya gwada mana ku kanku kun ɗauki wasu akan yara da za su yi aiki da ku har su ma su samu ku yi empowering nasu, su ma su kai ga nasu sana'a. Allah ya sa alheri.
Saka da alheri. Allah ya biya, Allah ya saka da alheri.
Hajiya, da farko muna son mu san su.
Suna Sa'atu Ismail Garkuwa.
To gashi mun ga kun gabatar da wani tallafi a wannan makaranta da ke Sambo Secondary School. Shin ko menene makasudin ba da wannan tallafi? Mun ga kayayyaki daban-daban.
To makasudin wannan tallafi, wata ƙungiya ce da muka ƙirƙira tun 2019 dai. Wannan ƙungiyar aka ƙirƙire ta, kuma ƙungiya ta ƙunshi mutane daban-daban a cikin Najeriya, jihohi 19 na Najeriya. Wannan ƙungiya ba ta sana'a ba ce, ba ta bambancin addini ba ce, as long as kai dai ɗan jiha ne na cikin arewacin Najeriya, kuma sannan kai musulmi ne ko kafiri ko wani iri, to ba mu da wannan bambancin. Tana ba da tallafi a gajiyayyu. Akwai lokacin da aka yi wani tallafi na farko wanda aka yi shi outreach, medical outreach, ma'ana an je asibiti an ba da wannan tallafin. Sannan kuma mun ka sake da kuma wani tallafin da muka ba da na biyu kuma mun ba tallafin harkar koyon kiwon kaji, koyon abinci da kuma harkar koyon saƙa. Sannan kuma akwai lokacin da muka dawo kuma tallafi na uku muka zo muka ba mutane waɗanda za su yi kwai da kwai, za su yi daddawa, za su yi man gyaɗa da kuma harkar keken ɗinki na reserve sanitary pad kamar yadda na taɓa cewa. Sannan kuma yanzu gashi Allah ya sake kawo mu kuma cikin ikon shi cewa yanzu an ba da ga masu mun faɗa sana'a na harkar petty traders da kuma harkar masu sana'ar gawai da kuma masu sana'ar masa. To wa'annan ƙungiyar muna samun kuɗin mu ne daga gare mu, mu 'yan ƙungiyar nan muna ba da kuɗin mu duk wata, aƙalla kada ka kasa 2,000. To ta nan muke samun kuɗin mu, muke haɗa kuɗin mu da kanmu.
Kowace jiha da kuɗin za su haɗa, an ka haɗa da same account ne ake sa. To daga nan wurin za a ɗauka, kila bayan wata 2 a ba wani jiha, sai ma ta ba mutane tallafi. To haka ake yi har aka kai ma ga Zamfara. To ka ji yadda aka samu.
Menene kiran ki ga wayannan bayan Allah da suka amfana da wannan tallafi?
To gaskiya ina kira gare su, ina kuma roƙon su cewa su yi ƙoƙari su yi amfani da waɗannan kaya da aka ba su sana'a da kuma 5,000 ɗinsu domin su ja jari, su ma su yi dogaro da kansu. Ba wai ka je ka amfani da shi ko ka yi buki ko ka cinye nan take ba. A'a, mun ba ku ne domin kuma ku ja jari, saboda halin da ake ciki na rashin raɗin talauci. Mun sani gwargwado, alhamdulillah, ba za mu iya cire mutum talauci ba, amma aka ba mutum zai kuma ji daɗi, kuma zai ɗan rage wani abu cikin al'amuran shi. To ka ji kiran da nake musu.
Wani hanya kuke bi na ganin kun zakulo waɗanda suke amfana da wannan tallafi? Kuma wannan tallafi, shin a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau ɗaya ce ko akwai ƙananan hukumomi 14 da suke amfana da wannan shiri?
Gaskiya wannan tallafi muna amfani da duka local government ɗin guda 14, sannan kuma muna amfani da gajiyayyu da tsofaffi. Muka iya hita ga wuri mu shiga kila a unguwa, mu je kawai mu san mutum ba, mu kwankwasa mashi gida, mu sallama, mu gaishe shi, mu ce mashi to mu ne wani da wani da wani. Sai mu kira, sai mu ce to gashi akwai kaza gobe Allah kai mu. Dan mahiyan su da yawan su ba su ma san za a yi shi abun nan ba sai jiya da kuma yau da safe. To kaje da muke zakulowa. Sannan kuma ai akwai makwabtan ka wanda kila ka san suna cikin buƙatar nan, to su ma muna yi. Sannan in kana da yan uwa kuma mabukata, su ma akan ɗauko. Amma gaskiya mun fi ba da ƙari ga mabukatan nan waɗanda muka san gajiyayyu ne, domin mu taimaka musu ma su dogaro da kansu.
Wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda take tallafa ma mata ta ƙashin kanku.
Ƙwarai da gaske.
Kuke tara kuɗaɗen da kuke rarraba musu. Kuma kuna yi ne don mata su dogara da kansu.
Haka.
A rage faɗa tsakanin mata da maza ta sayan magi ko omo da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Akwai wata hanya da wannan ƙungiya za ta bi na ganin cewa waɗannan tallafi da kuka ba waɗannan mutane ba a sayar ba?
Alhamdulillah, gaskiya gwargwaro duk waɗanda suka san cewa muna hulɗa da su, duk wanda muka ba za mu anshi sunanka da lambar waya da sauransu. Muna biya saboda muna da mutanenmu na local government daban-daban, saboda haka suna bibiya, suna gani me ake yi domin mu gani shin wannan ya saida. Tabbas mutanenmu da yawa muna ba maza da mata ne, kuma wasu su mukan samu din tabbas sun cinye, amma gwargwadon mafiya akasarin su gaskiya za mu so suna amfani da wannan sana'ar kuma suna juya ta, kuma za ka ga haɗiya da makwabtakansu su ma sun karu da wannan sana'ar tasu.
Idan mutum yana so ya shiga cikin tsarin waɗanda za su rinka ba da nasu tallafi domin a gaza wannan ƙungiya, kasancewa ba a tsayyade adadin mutanen da za su ba da wannan tallafi ba in kana ɗan jihar Zamfara. Shin wace hanya ya kamata ka bi na ka shiga cikin wannan ƙungiya domin ba da naka tallafi a ci gaba da tallafa ma waɗannan mutane?
To gaskiya ka so samu inda ke man kaikai, saboda duk dai cikin jihohin nan gaskiya Zamfara mu ne na ƙarshe, saboda za ka ga sauran jihohin za ka ga akwai sarakuna, akwai former governors, akwai ministoci, akwai manyan mutane da 'yan siyasa da mutane da yawa. Ba wai don suna amfani da wannan don siyasa su ba, a'a, suna yi ne don taimakon al'ummar su. Amma mu jihar Zamfara gaskiya za ka ga ba mu da yawa cikin waɗannan mutanen. Mu an last mutane cikin jihar Zamfara da mu ciki da mu kalila ba mu ce 10 zuwa 10 wani abu ba. To kaga gaskiya gwargwado muna neman mutane, duk wanda ya san yana iya ba da dogaro da kanshi, ya ba da abun shi domin ya ci gaban al'umma, mu kofan buɗe take. Ba kana da station ba ne don ka ba da wani abu, a'a, kawai in ka za maka bayan neman dues nan ne, akwai account wanda duka jihohin nan 19 kuɗin nan in ka sa su nan za su shiga. Sannan suna tura duka update. In yau na sa kuɗi na, zuwa after kill 24 hours za ga update ɗin ne ya shigo kowane group, za a tura wani kaza ya sa kuɗi, za ka ta ganin sunan lambobi kowa daban-daban. Saboda haka abun nan buɗe yake, ba kuma ɓoye yake ba, kuma ba wai form ne ake saida ba. In aka mana magana, mu za mu zauna mu maka bayani ga da abun ne yake, ga kuma yadda ake shiga cikin wannan abu. Saboda haka abun nan ba wai abu ne sai ka sai form ba ko wani abu.
Ina mazaunin wannan ofishi?
Yana nan abun ga Tudun Wada, Kantin Daji, wurin Koguna office, number 13 Koguna office, insha To ina fatan alkhairi ga dukkan mutanenmu na cikin jihar Zamfara da 'yan Najeriya duk da 'yan jihohi 19 da kuma Najeriya.
To da ƙarshe me fatan ki?
Kuma muna godiya ga mutanenmu na RC, wanda mun kuɗin ba 'yan Najeriya ba 'yan Zamfara kawai ba ne, na duka Nigeria states ne. Saboda haka muna godiya dukkan waɗanda ke ba da gudunmuwarsu na arewacin Najeriya. Sannan kuma muna roƙon alfarma 'yan Zamfara da yawan su zo su shiga su ma su sa hannu domin a taimaka ma kai da kai cikin wannan al'amarin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, muna tare da ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan ƙungiya ta Arewa Development Sport Initiative, ADSI. Malam, da farko muna son mu san
Lawali Aliyu Gusau.
Ga Shi kana ɗaya daga cikin wayanda aka zaƙulo kuma aka zaɓa aka ba wannan jari ko kuma tallafi. Menene ka sunanka?
Lawali Ali.
Menene ka amfana da shi?
Na amfana da buhun gawayi huɗu kuma da kuɗi 5,000.
Za ka yi da wannan?
Wannan tallafi zan yi kasuwanci da shi don in ga baɗi ya nuna mamu ni ma na kawo wasu waɗanda za su amfana da wannan tallafin.
Godiya za ka yi ma wayannan shugabanni wayanda suka zaƙulo, kasancewa akwai ire-iren ka wayanda suke amma aka zaƙulo ka, godiya za ka
Waɗannan shugabanni ina yi musu addu'a, ina yi musu fatan alheri, Allah ka sa su gama lafiya, kuma sun yi ƙoƙari sosai, mu ma Allah ka sa mu zama cikin wannan kwamitin na wannan ƙungiyar.
Muna godiya. Malama, da farko muna son
Sunana Ramlatu Salihu.
Malama Ramlatu Salihu, kina ɗaya daga cikin wanda suka amfana da wannan tallafi na wannan ƙungiya ta Arewa Development Support Initiative. Menene kika amfana da shi?
To, na amfana da kayan tireda ne haka, omo da magi da abun ga gishiri, su dai ne dai an ka bani.
Zaki da su wayannan?
Zan je in kakkasa cikin ɗaki na dai ko kuma dai nan abun ga in dinga sayarwa.
Me za ku yi ku wuce?
Ina ai son na kai nima kila zuwa wata shekara nima in ba da ta gudunmawa Allah ya yarda. Nima a ƙara a ba wani mai taimako.
Wani godiya za ki yi ma wayannan shugabanni? Gashi akwai ire-ire mutane amma aka zaƙulo ki aka baki wayannan kaya na dubban kuɗi. Kasancewar gashi abubuwa na tsada.
Kwarai ku, to godiyar da zan yi, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya shiga cikin lamarinsu ya kuma ƙara taimaka musu. Mu kuma da an ka ba, Ubangiji Allah shi ba mu ikon riƙewa da kuma ci gaban rayuwarmu. Allah ya saka da alkhairi baki ɗaya na.
Ya hayya kai. Sunan ki?
Maryam Abubakar.
To gashi an zaƙulo ke ga wannan ƙungiya, me kika amfana da shi?
Ya alheri kawai na da omo da magi da gishiri, a gishiri ne ko mina ne, to da gishiri duka suna an bani. Allah Ubangiji ya sa musu albarka. Allah ya ba mu abin da a duniya da lahira, ko kuma Allah Ubangiji ya ci da ku kan hakan ga.
Zaki da wannan kaya?
Sai wa za ni in samu kuɗi, ina samun kwabo sisin kwabo, ina sai ina sa asusu, ina tara in ta in sau wasu, ko ba haka nan ba. To Allah Ubangiji ya taimake mu da taimako na jalli ne za an ka bani. Allah Ubangiji ya sa musu albarka. Na gode.
To wani godiya nake ma
Na gode ƙwarai ƙwarai, duk wanda a wurin ga na gode mashi, Allah ya saka mashi da.